Nan to idan muka je Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta ce ta yi nasarar halaka 'yan bindiga masu satar mutane kimanin 11 tare da kama 45 a farmakin da ta kai a watan Janairu a faɗin jihar. Rundunar 'yan sandan ta kuma ce ta ceto mutum 85 da 'yan bindigar ke garkuwa da su. 'Yan sandan na Katsina sun kuma ce sun kwato dabbobin sata sama da 200 a watan Janairun. Ga ƙarin bayanin da DSP Abubakar Sadiq Aliyu, mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Katsina, yi wa Auwal Ahmad Janyau.
A wannan nasarori mun same su ne a watan Janairu na wannan shekara ta 2025. A cikin wannan wata mun gabatar da wani operation inda muka samu wato kira cewa ɓata gari a yankin Dutsen Ma, inda jami'anmu suka garzaya wannan guri. Aka yi musayar wuta da wayannan ɓata gari, muka yi nasarar hallaka wayannan ɓata gari a gurin da kuma ƙwato dabbobin sata kimanin guda 213 da kuma sauran sassan jihar. Alhamdulillahi, wannan ya biyo baya ne bisa ga irin ƙoƙarin da rundunar take ƙarƙashin jagorancin Inspector General na ƙasa IGP Kayode Adeolu Egbetokun, wanda shi mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Aliyu Abubakar Musa a tsaye yake akan wannan ƙuduri na runduna, kuma ya tabbatar da cewa tsaro, dukiya da dukiyoyi da rayukan al'umma ya inganta a wannan jihar ta Katsina.
To kamar akwai su 'yan bindigan da aka kashe a wannan farmaki tsakanin watan Janairu ɗin?
Eh, shi ne a gaba ɗaya a cikin watan mun yi nasarar halaka kimanin 'yan bindiga 11.
To waɗanda aka ceto fa ƙila daga hannun 'yan bindigar, akwai wasu da kuka ceto?
Tabbas akwai wanda muka ceto a watan, mun yi nasarar ceto kimanin mutane 85.
To yanzu akwai sauran wasu da ke hannun 'yan bindigar da ku 'yan sanda kuke sane da su?
Tabbas akwai wasu da suke hannunsu wanda a halin yanzu muna kan a faɗaɗa bincike, ƙara himma gurin tabbatar da cewa mun kubuto su lami lafiya.
E, amma kamar zo wani ƙoƙari ne ake domin wasu wuraren ana kai hari har yanzu haka a nan yankin ta Katsina?
Da shakka babu, kamar yadda ka faɗa, wasu wurare ana samun wannan hare-hare na 'yan bindiga, amma alhamdulillahi muna samun nasarori daban-daban kamar yadda muka gabatar a wannan holen. Kuma wannan hare-hare na 'yan bindiga shakka babu an samu ci gaba, domin kuwa ya ragu sosai da sosai. Kuma insha Allahu muna nan tsaye kan wannan al'amari da muke aiki babu dare babu rana domin mu tabbatar da cewa wannan matsalar tsaro ya zama abin tarihi.
E, akwai ƙorafi da wasu suke yi lokacin da ake kai hari kuma sai a nemi 'yan sanda ba za a same su ba har sai ƙila ƙura ta lafa sannan.
A wannan ƙorafi ina mai tabbatar maka ba gaskiya ba ne. Ko daga jadawalin da muka fitar na nasarorin da muka samu na kimanin mutane 85 da muka samu muka fito da dukiyoyin al'umma, wannan zai nuna maka cewa tabbas in aka kira mu muna zuwa a lokacin da ya kamata kuma muna yin abin da ya kamata. Asali ma duk akwai tsare-tsare da shirye-shirye na musamman da muke gabatarwa na samun ƙorafe-ƙorafen al'umma, kuma mu taɓa samun wannan bayani ba sai yanzu da nake ji a bakinka.
To kamar su waɗanda kuka ceto kun miƙa su ga 'yan uwansu ko har yanzu dai suna hannunku?
A duk wanda muka yi nasarar cetowa daga hannun ɓata garin nan, a mataki na farko shine a duba lafiyar shi, da za mu garzaya kai su asibiti domin samun kula ta ƙwararrun lafiya. Da zarar an duba an gansu lafiya ko an gama ba su kula ta fannin lafiya, insha Allahu muna ƙoƙarin sada su da iyalansu.
SP Abubakar Sadiq Aliyu, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Katsina kenan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.